A irin wannan babu ne mamaki wani babban malami ana zuga shi yana da jama'a. A tafsirinsa sai ne tana magana akan wai Allah yana sama, wai duk wanda yadda Allah yana sama to ba Ahlus sunna ba ne. To in an sami irin wannan matsalar, abin da Allah ya ce: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sai a mayar da abin zuwa ga Allah da manzansa. Shin Allah yana sama ko Allah yana ko'ina? To Qur'ani zai ba mu ansa. Na farko dai akwai ayoyi guda bakwai da suka tabbatar da cewa Allah yana kan al'arshi, wanda kowa ya san al'arshi kuma tana sama. Muna gane? Kowa ya sani. Allah ya tabbatar mana yana kan al'arshi, wanda al'arshin Allah kuma tana yana? Al'arshin Allah tana sama. Wanda tun da al'arshin Allah tana sama, shi kuma Allah yana saman al'arshi. To shi yasa zaka ayoyi guda bakwai suna magana akan cewa Allah ya daidaita akan al'arshi. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, sai ce me? Thumma stawa 'ala al-arsh. Haka Allah ya maimaita cikin suratu, wato suratu Yunus, wannan yana cikin suratul A'raf. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-arsh. Kuma haka Allah ya faɗa, ar-Rahman 'ala al-arshi istawa. Duk Allah ya faɗi wannan. Allah ya faɗa cikin suratul Ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arsh. Ya faɗa ar-Rahman, ya faɗi akan cikin suratul Al-Furqan, ya faɗa cikin suratul Hadid da sauransu. Sannan wasu daga ayoyi suka ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Duk wata kalma mai tsarki takawa take ta je gurinsa. Dan Allah ana takawa ne a ƙasa, takawa take ta sama je gurinsa, kuma duk aiki na gari gurinsa ake ɗaga shi. Shiwa Allah. Kai Allah da kansa ya ce a amintum man fi samai an yaksiba bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiba. To waye a saman nan? Allah ne. Wannan su ne abin da ayoyi suka tabbatar. Ayoyi a cikin Alƙur'ani da dama abin da suka tabbatar kenan. Muna gane? Sannan in kana so ka tabbatar da wannan matsalar ulu, farko dai ka tabbatar da abin da Allah ya tabbatar, sannan ka tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Na Allah mun gane? Shi yasa mun kalli hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama. Ba za ku amince min ba bayan wanda yake a sama ne ya amincewa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ya amincewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Yace ya'tini khabaru samai sabahan wa masa'a. Saboda amincewar da Allah ya mun, labarin sama yakan zo min da safiya da yamma, domin ana mai wahayi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin Tirmidhi da ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa na ƙasa, wanda yake sama sai ya tausaya muku. Waye wanda yake a sama? Allah. Ya inganta cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma qada Allahu al-khalqa kataba fi kitab. Yayin da Allah ya gama halitta sai ya rubuta a cikin littafinsa, fa huwa indahu fawqa al-arshi, littafin yana gurin Allah a can saman al'arshi. Lalle rahama ta tarin jayi fushina. To yanzu wannan tambaya a nan gurin, duk wanda ya nuna Allah yana ina? Yana sama. To ga hadisi cikin Muwatta da Sahih Muslim. Wani bawan Allah da bai wasu take mai kiwo, kura ta zo ta ci ɗaya, shi kuma ya mare ta. Daga baya zai yi kafara, kafara shine ya yanta ta. Manzala ya ce zai yanta baiwarsa. Manzala ya ce ya kawo baiwar a yi mata jaraba, dan ba a yanta bayi sai muminai. Manzala sai mata tambaya, ya ce mata aina Allah, a ina Allah yake? Tace Allahu fi sama, Allah yana sama. Sai ya ce mata wa man ana, ni kuma waye? Tace anta rasulullah. Sai ce kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce atiqaha fa innaha mu'minatun. Manzon Allah ya ce ka yanta wannan, cikakkiyar mu'mina ce. Saboda ta yadda Allah yana sama, kuma ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama wato manzon Allah ne. Shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Sai ke ce as-salaf wal a'immatu wa sa'ir ulama'i sunna idza qalu innahu fawqa al-arshi wa innahu fis sama'i fawqa kulli shay. In suka ce Allah yana kan al'arshi, to ana nufin Allah yana can sama sama da kowa, ba wanda yake saman Allah, kowa ƙasa da Allah yake. To ga amma mai sauƙi, ba sai mun je da nisa ba. Littafin Risala, in ka ɗauko muƙaddimarsa da yake bayani akan Ubangiji, sai ya ce wa huwa fawqa arshihil majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmi. Yace Allah da zatinsa yana sama can saman al'arshinsa, amma yana ko ina da iliminsa. Kuma yanzu bari magana, in ka tashi zaka yi addu'a, daga hannu kake a zubo ma daga sama. Waye mai zubowa? Allah. Waye mai karɓa? Me yasa baka yi haka ba? Me yasa baka yi haka ba? Ko kai kudu ko kai arewa, amma sai kai haka. Kuma manzo Allah ya ce Allah mai karamci ne, mai kunya ne, yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannunsa sama ya roƙe shi ya dawo da wannan hannun empty. Allah baya yi. Kuma ko bebe ka samu, bebe ne, in zai rantse ma sai dai maka mana ya rantse da Allah kenan. Ɗabi'a cikin adam ma na take nuna. Amma babban malami, ga ayoyi, ga hadisai, ga malikiya, amma duka bai san a ina Allah yake. Kawai dan a saba wa sunna, dan a saba sunna. Shi wani gani yake in yayi abin da Qur'ani da hadisi da fiqh ya zo da shi, kamar ya goyi bayan izala, sai ya saba. Wannan ne yasa saboda kiyayya wancan ɗan shaytaniyun din baya jin kunya ya shiga cikin su ya ɗebe musu mutane. Shi sa wani malamin sai fito ya ce tun da yake ritaya nan bai ko jahilin izala ai ba zai iya ba, saboda tambaya faɗari aka yi har yanzu ya kasa amsa ɗaya. Shi yanzu in kana so wannan ɗan shaitaniyun ɗin, wancan ɗan ƙalaƙatun ɗan tatsi ne, in kana son hankalinsa ya tashi, ka ce za a yi muƙabala. In kuma ba wannan ba, ka ce mai ga Malam Kabiru Gombe nan ya taho, daga nan ga hankalinsa ya tashi. Saboda abin da yake shirme ne, duk masu yadda da shi ba suna yi ne wajen su bakanta wa yin izala. To mu ina ruwanmu? Izalan nan fa ana yin ta tun mutane masu yin ta ba su mutum 10 ba. Har yanzu gashi mun zo mun yi kaka gida a Najeriya. Shi sa daga wani hankalinsa ya tashi. Mun je wajen taro, sai aka ce wannan taron an haɗa 'yan Kadiriya da 'yan Tijjaniya da Ahlus Sunna. Kawai mutumin ne sai fisge ya ce a bashi speaker. Ai kowa ma Ahlus Sunna ne. Na ce da wata ma'anar? In ana nufin diddu Shi'a, to kowa Ahlus Sunna ne. Amma ana maganar masu itikadin abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya kudirce da sahabbai, masu aiki da Qur'ani da hadisi, ku ba Ahlus Sunna ba ne, mu ne kadai Ahlus Sunna, mu ne yan izala. Amma ku musulmi ne yan uwanmu. Yawa, musulmai ne yan uwanmu. In an taba ku za mu yi jan wuya, mu ba irin kuma ne za mu kafarta mu. In dai mutum ba yayi abin kafirci ba kuma babu wani uzuri da za a iya masa uzuri, mu ba za mu yarda mu ce da wani kafiri ba. Mu Allah ya gaya mana wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Muna gane ha? Sai Allah ta'ala ya ce
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتال إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaksha ta'ifatan minkum. Sannan sai Allah madaukin sarki ya saukar muku da aminci ta hanyar gyangyaɗi, wato bayan duk abin da ya faru. Wannan gyangyaɗin yaksha ta'ifatan minkum, yana lulluɓe waɗansu daga cikinku. Shine thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi, sai Allah ya saukar muku a bayan wannan bakin cikin, a bayan wannan nasarar da aka yi akan ku, sai Allah ya saukar muku da me? Amanatan nu'asan yaksha ta'ifatan minkum. Sai Allah ya saukar muku da nutsuwa. Wannan nutsuwar ta zo ta hanyar gyangyaɗi wanda ya zama ya lulluɓe wasu daga cikin ku. Wannan ne sa Talha yake cewa ghashiyana nu'asu wa nahnu fi musaffina yawma Uhud. Muna cikin sahun yaƙi kawai sai gyangyaɗi zai lulluɓe mu. Sai ya ce faja'ala sayfi yasqutu min yadi wa akhudhuhu wa yasqutu wa akhudhu. Kai sai da takobi na zo ya faɗi in ɗauko, ya faɗi in ɗauko, saboda ina gingidi. Mana Allah ya ba su wannan nutsuwa a daidai wannan lokaci. Shine can ya ce idga shi kuma nu'asa amanatan min.